Barka da zuwa tashar tsakar gida. Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 65. Sai da na yi musu rakiya hawar mota, duk adda sauka lafiya da na yi mijinta kaɗai ya amsa, ita kuma ko kallo na bata yi ba. Haka ne na a filin gidan inna har kicin ɗin da ta rufe abinta. Ina zaune a ƙofar ɗakinta da ta rufe kamar asara. Duk abin da zan yi a ban ɗakin tsakar gidan nake huɗu ɗina, har dare babu abin da na ci saboda ban da ko sisi a hannuna. A ranar yau duka bai zo ba, kuma a maƙotan gidan inda na kwana, ganin zan kwana da mai gadi, a gidan ne suka bani abinci na ci. Washe garin tafiya inna ma duka bai zo ba, kuma ranar ma a maƙota na kwana. Sai da aka yi sati 2 da tafiya inna duka ya zo. Ina maƙota mai gadin gidan inda ya kira ni, yau ma babu direba babu ɗan rakiya. A mota na same shi zaune, daga shi sai wani ɗan kyakkyawan yaro an ci mishi gayu cikin wata irin zuƙeƙiyar shadda gizina. Hutu ya zauna a jikin shi sosai. Kallo ɗaya za ka yi yaron kasan gidan kuɗi ya fito, daga shiyar manyan mata gogaggu wanda suka san darajar wanka da gayu. Sai kuka yake yi. Yayin mu tafi gida, ya cire hular da aka ɗora mishi akai ya riƙe a hannu. Sami ya hana duka yi min magana. Kai ni ba zan tafi ba, waye ya ce ka biyo ni, ni a nan zan kwana. Ƙara fashewa ya da kuka yana ta maimaita su je gida. Kashe motar yana cewa mu je ciki. Ta ya zan iya faɗa masa inda ta kulle ko ina ne? A kawai mu zauna a mota. Shi kuma har ya fito da yaron da ya zo da shi, ya sa na ɗauke shi sai ya kushin fuska ta yake yana kuka baya ciwo. Ƙafar shi ɗaya a waje ɗaya a ciki, yake miƙo min wayoyin shi da hular da yaron ya jefar. Daga mishi tsawa duka yana cewa, kai bana son iskanci kaji? Shiru yana kallon duka yana kuka kaɗan kaɗan. Sauke shi ya tafi da ƙafafuwan shi. Da sauri na sauke shi nima ina kallon duku kamar da yaron yake yi, tare da cewa wurin fa a rufe yake. To ki je ki buɗe, yayi magana hankalin shi na kan wata leda da yake dubawa. Shiru ne na rasa abin cewa, da faɗa ya juyo, kun zo kun min tsaye na ce ku je ciki zan zo. Babu mukulli a hannuna, sai a hannuna nake da? A ina nufin bana nan inda ta tafi bata dawo ba. Daga Abuja? Kai tsaye na ce mishi eh. Da ɗan yanayin damuwa ya ce shikenan ku shigo mu tafi. Ba tare da ya kalli ni ba ya magana ya gyara zaman shi ya rufe. Zagayawa ne zan shiga motar, yaron nan ya fara kuka ba zan shiga musu mota ba. Duk ya ce kai zan zane ka wallahi. Fashewa ya da kuka yana tura ni baya. Juyawa duk ya bayan shi ya ɗauko durna ya ce masa, gabara nan. Cikin kuka ya ce ba za ta shiga ba. Ya matsa ba ya riƙe min hijabi ba za su je da ni ba. Da bulala ya kawo duka yaron ya matsa yana kuka. Bai same shi ba sai cewa yake ba ja shi da ni ba. Duk ya ce amma ta shigo mu je mu bar shi a nan. Ɗaukar shi ne na saka shi a ciki, ni ma na shiga na rufe. Tunda muka iba hanya duka yake faɗa min mama ta kira shi ta tozarta shi iyakar tozartawa. Abin bai mishi daɗi ba. Dan sai da ta sa shi ya same ta har Abuja ta wulaƙanta shi. Cika idan shi da hawaye ya ce, ta faɗi maganganu masu muni a kaina marasa daɗin ji. Na yi mata uzurin ɓacin rai, na san duk fushin abin da ya faru ne ta tattara ta soke a kaina. Ni da ban san abin da ya faru ba, ina can ina jinya ban san ma ina nake ba. Ina nan zan bar ki zo ki zauna a gida ban zo ba? Da na san inda kaina yake ko a waya ai zan kira ki. Tun daga shi ranar da na dawo ai ranar na zo wurin ki. Kuma ita mamar da ta ce ta kira ni ban ɗauka ba. Idan na ga kiranta zan basar ne? Haka nan ma nake kiranta na gaishe ta. Babu ranar da bana kiranta na gaishe ta tunda na aure ki. To idan baki sani ba, ranar da ke kulle na ɗaki ke gudu kin san yadda ta kasance a wannan ranar? Ba abin da ya dame ni da yadda ka kasance. Har ni kake ce maka yi ma inna uzuri? Idan baka yi uzurin ba me zaka yi? Ko ita ma hauka zaka yi mata ne? Cikin ɓacin rai ya ce aiki yarinya ce, uzurin ne hauka? Ni na san darajar duk wanda ya haifi ɗiya ya bani. Ba wai rashin kunya ko rashin da'a ya sa ni ci na mata uzuri ba. Ina nufin na san ta ji fushi da ɓacin rai akan abin da aka yi miki aka ɗauke fafi. Ya nuna yaron yana ci gaba da cewa shi yasa kirki na dubu wannan dalilin ya goge shi, na dawo mara mutunci a idanta. To ki ci gaba da kiran hauka za mu haɗu anjima. Shiru ne ban sake magana ba har muka iso GRA. Haka na taho ba abin da na ɗauko daga gidan inna. Kuma ban san yadda suka yi ita da Dukko ba, amma tabbas na san zai faɗa min yadda suka yi har ya je ya taho da ni. Da yadda ya kasance bayan na kulle shi na gudu, da yadda suka kare da Yazid da Anti Soyaba da Al'amin da kuma labarin Mardiya. Sai da Fafi ya yi bacci Dukko ya sa a shirya mai da shi. Kuma yau da ya bani maganin shi ban ma yadda na sha ba. Dan abin da na fahimta ta cikin maganin nan yake haukata min lissafi. Yayi lallashi nace ba fa zan sha ba. Haba amma tana, dan Allah ki sha. Allah ba zan sha ba. Kar Allah ya sa ki sha, yar renin hankali. Oho maka dai. A ranar wasan ba magani aka yi shi, kuma duk ran shi ya ɓaci tunda na ki shan maganin banzan shi. Har gari ya waye bai yi min magana ba sai fushi yake yi. Da ya tashi fita ma na yi masa a dawo lafiya bai amsa ba. Da ya dawo ma sanin da zuwa na ma bai karɓa ba. Haka dai muka ci gaba da dafa rayuwar. Momi ta yi ruwan wulakanci da ta ji labarin na dawo, kuma ta zo ta zabga rashin mutuncin ta iya ƙarfinta. Kuma duk ya ji babu daɗi sosai, ya bani haƙuri kuma na yi. Dadi kuwa duk ya zauna ya warware masa komai, kuma daɗi ya yi ma Momi faɗa, ya ce bata ji daɗin halinta ba. Diyar ɗanta da girmanta ta zauna tana mata ƙarya, bata kyauta ba. Kuma ya ƙara maimaita mata bata yi hali mai kyau ba da tarba uwa da ɗanta. Ta guji ranar da sakayya ta waiwayo ta. Shi dama bai wani ɗauki zafi da Sultana ba, Momi ce ta kai shi ta baro shi, kuma yanzu ya gane gaskiya don haka ya dawo daga rakiyarta. Gaba ɗaya duka ya tsame daga sabga ƴan uwan shi, biki suna jaje mutuwa bana zuwa. Yace tunda ba sa suna kawai in yi rayuwata na manta da sabga duk wanda baya sabgata. Hankali na kwance ban da wata damuwa, dan duka ya hana duk wannan gayyar ƴan gidan nasu zuwa gidan shi. Kuma makaranta ɗaya muke da sauran ƙannen shi, amma ba wanda suke ɗaki ɗaya ba. Ban koma SS a tsohuwar makarantar da inda ta kai ni ba.
Ashir ke kai ni na ɗauko ni, idan kuma duk yana gari shine yake kai ni ya dawo da ni. Muna cikin haka ne babbar ɗiyar Rabia ta kwanta ta mutu, kuma ban je gaisuwa ba. Mutuwar ta tashi ranka ta kafa hankalin ahalin su Dukku, saboda babu wata jinya da ta yi, lafiyar ta limi, tana cin abinci mala'ikan mutuwa ya zare ranta. Ko da aka je asibiti likitoci sun ce tuntun ta mutu, sai a wurin wankan gawa aka kwakule sauran abincin da ya makale a bakinta. Rashin shiga ta cikin su yana musu ciwo, Dukku ko ya zuƙe daga cikin su kwata-kwata. To rashin zuwa gaisuwan ne ya ƙara ba su mamaki, abin ya dame su. Ko da momi ta ce ma Dukku me ya hana matar shi zuwa gidan gaisuwa, cewa yayi shine ya hana ni. Dalili momi ta tambaya. Shiru Dukku ya gagara cewa komai. Idan shi na kallon ƙasa. Ya kwantar da gefen kanshi a gefen kujera kusa da inda momi take zaune. Ita tana sama kenan, shi yana zaune a ƙasa. Cikin sigar lallashi ta ce, "Duk mace ta fi ni mutunci a idan ka ko? Yanzu ma shiru yayi babu amsa. Ido na bi ban mutu ba kenan? Idan kuma na mutu ka gama da ƴan uwanka har abadan duniya, haka kai min adalci kenan?" Yanzu ma ɗauke kai bai yi magana ba. Me yasa da kai Hammad taka ba ku je wurin zaman ta'aziyya ba? Ba tare da ya dago bai ce, "Ai ni na je." Sau ɗaya ta kaje fa. Ko kana tunanin ban sani ba ko bana ganewa? Duk yaran gidan nan tunda ake rasuwan nan suna gidan Rabia suna taya ta jimamin rashin diyarta. Duk wacce ke aure kuma mazansu da su ake zaman ta'aziyya. Sai kai za ka kawo min wata sabuwar aƙida a cikin zuri'ata? Ka warware min zaman lafiya ka jefa min ƙiyayya a cikin kai da kuma ƴan uwanka? In ban da kake ɗan iska yarinya ta kwanta ta mutu babu ciwon kai bare na jiki, kuma ba yarinya ba budurwa, duk ka ce kai ne ka hana matarka zuwa gidan ta'aziyya, kuma cikin ƴan uba suna nan suna kallon ku kuma suna karanta ku. Idan har kuka kuskura suka ga wata barka ta fita a cikin ku, sai sun hana ku zaman lafiya. Zai yi magana ta daka mishi tsawa, ta ce, "Rufe min baki mara kunya. Baka san dama a kufala nake da kai ba? Ni ba na son ƴar iskar yarinyar nan, ba na son ta, ba na son ta. Ko zan mutu ba zan so yarinyar nan ba. Katon banza ƙaramar yarinya ta mai da kai sususun namiji. Hannu take za ta juya ka, sakaran banza mara tunani. To ita ɗin da kake ganin kana iya rabuwa da mu saboda ita, mu ɗin dai da ka ɗauka ba a bakin kuma mu ne na gaskiyar. Ita kana iya rabuwa da ita kuma wata zaka auro. Mace ana canja ta, amma ni da ƴan uwanka baka isa ka canja mu ba har abadan duniya. Ka saki gaiba ka kama zahiri, idan ba haka ba sai kai nadama wata rana." Da sauri ya dago ya kalli momi cikin damuwa ya ce, "Kar ki min baki momi. Ba baki ne maka ba, gaskiya na faɗa maka. Ba ni na faɗa ba, kai ma ka sani kuma kowa ya sani. Karuwa har amana ne da ita? Karuwa ba ta zaman aure, sai ka gama gina rayuwarta za ta zazzage ka ta yi gaba abinta. Ba dai yarinya ka auro ba? Yarinyar ma karuwa? Karuwan ma da bata fito daga tsatson mutunci ba ko? Addu'a ɗaya ma za ka yi kar ta kashe ka. Don wannan yarinya daga ganin irin ta babu Allah a lamarinta. Kana can ana barbaɗa maka kana tanɗewa. Allah kaɗai ya san iya ƙazantar da take baka kake ci a abinci. Layu kuma baka san ta ina kake taka su ba. Ka kwanta a kansu ka tashi a kansu, gaba ɗaya ta ɗimauta ka ka dawo wani sakarai. Ba na jin daɗin ganin wannan ranar Duku, ka cuci rayuwata da ka auri karuwa. Ka rusa gidanka, ka rusa rayuwarka da bayanka. Dama mutuwa ne ban ga zuwan wannan ranar ba." Ta ƙarasa magana kamar za ta yi kuka. Fafi da ke tsaye bayan momi saman kujera na wasa da mukullin motar Duku ya ce, "Culcana." Shi Duku ba wai duka yaran Fafi yake ganewa ba, dan Hausa shi ba ta fita yana tsamin baki. Momi ta ci gaba da cewa, "Ina gudar maka irin abin da ya faru da mijin Safiya Ya'u ne. Haka mijinta ya je ya auro karuwa." Fafi ya juyo ya amshi labarin yana zaro ido cikin tsoro. Shi ne Culcana ta yanka ci. Ya karasa magana duk idan shi a waje yana nuna yankawa da hannun shi daidai wuyan shi. Maimakon momi ta yi wa Fafi faɗa tunda ita tana gane abin da yake cewa, sai ta ce, "Eh mana, haka za ta yanke yaya ya mutu shi ma." Dariya Fafi yana kallon Duku. Ita kuma ta ci gaba da cewa hankalinta da nutsuwarta ba za ta zauna lafiya ba har sai ta ga saki yarinyar nan za ta nutsu. Jidda ce ta shigo falon da sallama. Gaba ɗaya falon ya disa shi duk wani kamshin turare da wani turaren wuta. Gaba ɗaya turarenta ne kaɗai ke tasiri. Ta fa wanku yanda hankali baya iya hasasowa, dan Jidda ‘yar gayu ce sosai. Murmushi ta tare da taɓo Fafi tana cewa, "Ɗan yaro zo, ba za ka yi min oyoyo ba?" Da sauri ba yana goge inda ta taɓa mishi fuska. "Momi, ji abin da Fafi yake min." Momi ta ce, "Ai kun saba." Fafi kuma cewa yi kuma baci yi kyau ba. Jidda ta ce, "Kam lalle ma yaron nan. Ai ko na haɗu kuma na yi kyau, kuma ka tambayi yaya ka ji." Daga bayan Momi ya leƙo Duku ya ce, "Yaya ai je bata yi kyau ba ko?" Dariya Duku ya bai kalli Fafi ba kuma bai ɗago daga yadda ya zama shi tun farko ba. A yangance Jidda ta ce, "Yaya barka da yini." "Yawwa," ya faɗa tare da fiddo shi daga aljihu ya ce, "Momi zan tafi." Da sauri Fafi ya sauko ya gaba kan Duku ya tafi ya bar shi. Jidda kuma ciki ta wuce tana wata irin tafiya mai ɗaukar hankali. Da wutse ido Duku ya bi bayanta da kallo, a ran shi ya ce, "Mata kenan." Momi ko ta ci gaba da cewa, "Ashe karuwan nan ba dan Allah ta auri mijin Safiya ba, kuɗi aka bata akan ta kaso shi, shi yasa gabana yake faɗuwa kar haka ta kasance da kai. Shi ma kamar kai ne dai, dan iyayen shi sun hana shi aurenta amma ya kunnan uwan shegu da su, ya je ya auro ta. Ashe bai sani ba ajalinsa ya ɗauko. Da ya aure ta dangi suka taso ta a gaba sai ya tsame ta daga cikin su. Dama tunda ta je gidan bata ma wani yadda ta yi ciki ba, tunda ta san aiki ne ya kai ta. Duk ni nake faɗa maka wannan labarin, dare ta bi ta yanke shi ya mutu har lahira. Da wuka nake faɗa maka, Allah ya ji ƙanshi." Sai da momi ta ƙara zage Duka sosai tana farfaɗa mishi manyan illoli game da auren karuwa da kuma haɗarinta. Sannan ta ce tashi ba ta wuri, sakaran banza da mace ta gama da shi. Jiki a sanyaye tattare da damuwa Duku ya fito daga falon. Mukullin shi amsa a hannun Fafi ya fafalla mishi mari ya ce ya wuce ba shi wuri. Idan ya sake biyo shi sai ya ci uban shi. Rike Duku ya fashe da wani irin kuka mai tada hankali. Dan shi Duku idan ran shi ya ɓaci to sai ya rarraba shi kowa ya samu. Cikin hainiya ya ce, "Sake ni."
Yayi magana yana zazzaro mishi ido. Kallon Dukku yake yi kuma bai daina kukan ba, ya ki sakin shi. Jin ihun Papi ne ya sa Momi fitowa ta ce, "Me yayi maka ne? Ni babu inda zan je da shi." Momi ta ce, "Sai ka je da shi." Cikin ɓacin rai ya ce, "Haka zan ɗauki yaro in tawo da shi a gari kamar wani sakare?" Ai sakaran ne. Shi ma ya san kai sakare ne, shi yasa yake ganin ka kamar wani abokin shi. Ni gaskiya babu inda zan je da shi. Momi ta ce, "Wallahi sai ka tafi da shi." Papi kallon Momi yana shishika kuka bai saki Dukku ba. Momi ta ce, "Sai ya je da kai, daina kuka, ka ji ko?" Har yanzu ita yake kallo, sai kuma ya kalli Dukku bayan wani lokaci. Dukku bai yi magana bai buɗe mota ya shigar da shi suka tafi. Momi kuwa falo ta koma cike da ɓacin rai, irin wannan ranar ce take gudun zuwanta kuma ga ta nan ta zo. Wannan dalili yasa ta so yayi ta yi haƙuri kar ta kashe auren Jidda. Gashi tun ba a nisa ba Dukku ya hana kowa zuwa mishi gida. Ya tsame matar shi tsam daga cikin su, bare in ta zo su riƙa muzanta mata. Gaba ɗaya Dukku ya canza hali kuma ya rage masifa. Ya zama wani ruwan sanyi saboda mace. Ita dai Allah ya sani ba ta son Sultana, kuma idan dai tana rayuwa sai ta raba Dukku da yarinyar nan. Dan ta faɗa wata ƙawarta abin da yake faruwa, kuma ta nema ma Dukku auren ƴarta. Amma ta ce matar shi ta tantane ko ina ta hana wata shiga. Yayya ta ma da yake aure ita ce ta yi mata asiri ta tashi hankali, sai da aka yi saki Jidda ta samu nutsuwa, kuma saki uku ne babu dama a koma. Ita bata iya wannan batar ba ta neman asiri, amma idan za ta iya tafi tsari kafafuwanta ta fitar da Sultana, ita kuma za ta sa Dukku ya auri diyarta. Da ɓacin rai ya dawo gida, tunda na ga yanayin shi ban ma shiga sabgar shi ba. Daga sanda zuwa ban sake mishi magana ba, kuma bai amsa ba. Tunda ya shiga ɗaki bai sake fitowa ba, da Papi ya bacci, taxi ya turo min in je in ɗauko shi daga ɗakin shi. Ko da na je ɗaukar shi faɗa ya ta min wanda shi kanshi bai san dalilin faɗan ba, wai shi ya fi ƙarfin mace ta rena shi. Haka kuma babu wata banzan mace da za ta iya juya shi ko wace ce ita. Ni dai ban masa magana ba, na ɗauki Papi zan fita. Ya ce idan na je na kai shi in zo. A ɗan tsorace na ce, "Ina zan kai shi ne?" "Saman kaina za ki kai shi." Allah ya baka haƙuri. Na ɗauka zan kai shi wurin Ashir ne ya mai da shi. Duk yadda yake so haka zaki. Yadda dai kake so Duku. To dai kin san wurin Ashirin zaki kai shi zaki tsaki kina tambaya ta saboda raini? To ki sani jiya ba yau bace. Idan kuma kika ce zaki min yarinta yanzu zaki ga yadda zan ruɗa miki rayuwa. Ajiye mishi dan shi ne zan fita, amma ta zo nan. Ni ne kamar ban ji shi ba. Wallahi idan kika fita sai na zane ki. Zo na ce. Tsayawa ne ban dawo ba. Dore fuska ne na koma wurin shi. Cikin ɓacin rai ya ce, "Ke har kin isa, ni zaki mu bakin rai? Wace ce ke? Ɗaukar shi." Ban sake magana ba, na ɗauke shi na fita. Ina kai shi na dawo, ci gaba da faɗa yana rufe idanuwan shi cikin rashin mutunci. Wai shi ya gaji da cin zarafin da ake masa a kaina, ko aure kan shi farau, sai dai in san inda zan je da shi ya gaji. Da wani rayuwa zai ji dan Allah? Gani ni ma mara kunya na rena shi har na faɗa masa, to ya gaji wallahi sai dai in tafi gidanmu. Kirma jikina ya fara yi gaba na ya faɗi, a raina nace na shiga uku. In na ta kore ni kai ma ka kore ni? Abinda inda tace tunda na zaɓi Duka ko zai kashe ni kar na zo mata gida. Ta yafe mishi ni duniya da lahira. Cikin rawar murya nace, "Duka me kuma na yi maka yanzu?" Ba abin da ya dame ni, ki bar min gida, ni na gaji ba zan iya ba. Ka yi haƙuri idan na yi maka wani abu, insha Allah ba zan sake ba. Cikin ɓacin ya juyo tare da nuna ni ya ce, "Ke? Ki bar min gida na ce." Fashewa ne da kuka na ce, "Ka yi haƙuri dan Allah." Ba zan yi ba, sai kin tafi daga gidan nan. Yau akan ki zagi ne momi ta yi min. Ta ce min sakare har take ce min Papi ma ya san ni sakare ne. An ce kin shanye ni, to yau sai kin bar min gidana don kowa ya san ni ba shanyayyen namiji ba ne ba. Ya karasa magana yana ciro biro daga gaban aljihun rigar shi. Cikin kuka na ce, "Haba Dukku, me kake yi haka dan Allah?" Eh ni ba mahaukaci ba ne ba, na san abin da nake yi, ya nuna saman kokan kanshi. Ita mama taki kin san me ta ce min akan ki? Ta muzanta ni ta tozarta ni. Me na yi mata ne? Ka yi haƙuri Dukku. Na kin yi haƙuri. Tunda kika shigo rayuwata farin ciki yayi ban kwana da zuciyata. Matsalar yau daban ta gobe daban. In fita waje a ɓata mara in dawo gida don na samu nutsuwa ki rashin kunya. Ba tattalin miji kwata kwata baki san darajata ba. Kina ƙasa na amma kina nuna ke wata isasshiya ce. Wace ce ke? Wanda kin san ko a gari ni ne saman ki duk ta inda aka juya. Na bari dan Allah. Harara ta yi cikin fushi ya ci gaba da cewa, "Wani fi'ili zaki min? Duk wani fi'ilin ki a tafin hannuna yake. Me ma kika iya? Me kika sani akan namijin?" Shiru ne ina kallon sa ya ci gaba. Kullum ɗaurin zanin ki iri ɗaya ne. Tafiyar ma tun wacce na sani. Kullum kina nan dunkumi, ba ranar da zaki buɗe idan ki san wace irin rayuwa ake yi. Babu ilimin zama da miji sai rashin kunya shi kaɗai kika iya. Mutum ya taɓa ki bare baki ki ta wani kukan munafunci. Me kika nema kika rasa ni? Ni wallahi bana son ki dawo mace. Bana son jakar mace, bana son ƙazamar mace. Idan na faɗa miki yadda nake so ki rayuwa da ni sai ki ce ina yi miki cin fuska. Me Jidda tafi ki ne? Babu abin da tafi ki. A cikin mata dubu da wuya a samu wacce tafi ki. Ba a fi ni mata ba amma an fi ki sanin zamani. Cikin ɓacin rai nace ni ba ki dahuma bace ba. Kuma kai kanka ka san ni ba ƙazama bace ba. Dan kaga ina baka haƙuri kake ganin kamar ina jin tsoron rabuwa da kai ne? Banda ilimin zama da miji kuma ba zan koya ba. Idan ka raba ni da kanka zan mutu ne? Ai sai ka rubuta abin da zaka rubuta ga biran nan a hannunka. Ni ba abin da zan rubuta da biro ajiyewa zan yi, sai dai in zane ki idan kika yi rashin kunya. Murin zan kashe ki babu wanda ya ji babu wanda ya gani. Amma yau sai kin tafi gidanku na faɗa miki. Ba zan tafi gidan mun ba, wallahi babu inda zan je. Cire kayan shi ya nufi toilet yana cewa, shi yasa duk namijin da ya san abin da yake wallahi ba zai aure yarinya ba. Kullum kai da mace faɗa a cikin gida? Ai ka san inda ake auro manyan matan, ka je ka auro mana. Shigewa ya bai sake magana ba, ni kuma na ci gaba ban yi shiru ba har yayi wanka ya fito. Yana fitowa ya ci gaba. Ina ma amfanin mace ba soyayya? Ki je cikin matan gidanmu su koya miki yadda ake tattalin miji, ki koyo yadda ake renon miji.
A koya miki kisa, su koya miki yadda ake wanka da saka sutura tunda ni kin raina ni. Nabila za ta koya miki yadda ake tafiya a gaban miji. Je ki ga yadda suka wayar da Jidda suka buɗe mata ido. Baki ajiye komai ba sai girman kai da raina miji. Kin ɗauki miji kamar wani sa'anki. Ina magana kina ɗagawa murya sama sai ka ce ke ce ke aure na. A daren yau sai da ya tabbatar ya ɓata min rai har sai da ne kuka ya jagula min lissafi tas. Sannan ya shirin shi, yana gama shiryawa ya wurga min kuɗi a saman gado. Shi ya tafi Abuja kuma kar in sake zuwa makaranta har sai ya dawo. Bin shi ne ina kuka. Ila tausayi na bashi ya tsaya ya rungume ni ya ce, amma ta baki jin magana wallahi. Cikin kuka nace duka dan Allah na bari. Na faɗa ina kallon idon shi. Rike ne sosai a jikin shi. A hankali ya duko saitin fuskata cikin magana mai saukar da kasala ya ce, yi shiru. Ya karasa magana na tsare da kyawawan idanuwan shi. Rufe baki ne ina kallon shi. Buɗe bakin shi yayi wani iri da harshen shi kaɗan yana wasa da shi, sannan ya kira ni da harshen nashi. Sai da na sauke ajiyar zuciya cikin shi sheka kuka na riƙe jikin shi tare da shiga bakin shi da nawa. Kullum idan zai min wani abu yakan canza min sabon salo ne. Na yau daban, na gobe ma zai zo da bakon salo. Ya ɗauki wasu ‘'yan ƙalilan mintuna sannan ya sake ni daga jikin shi. Ƙara riƙe shi ne ina kuka na ce dan Allah kar ka tafi. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce ki bari sai kin iya riƙe namiji a gida sai ki riƙe ni in zauna. Ina ji ina gani ya tafiyar shi. Ɗakin shi na koma na faɗa saman gado ina kuka. Ni dai Allah ya sani ban da ido a tsakiyar kai irin na gogaggun mata. Ko a baya da na riƙa iskancin nan ba a hayyaci na ne ba. Ina na je ina aka sanni ne? Wa na gani wa ya gani? Ban taɓa haura Katsina ba, daga Daura sai Katsina iyakata kenan. Kina tunda aka yi min sauka aka sauke duk wani shedanci da ke saman kaina? To me Jidda ta yi wanda ya sa duk yake faɗa min ita a magana har sau biyu? Duk yadda aka yi kila ya ga Jidda ta burge shi ne. Shi dai duk yana son gogaggiyar mace mai tafiya da zamani, wacce ta waye sosai idan ta ya buɗe da duniyanci amma a gidan aure. Kwankwashasshiyar mace a fagen tarairayan miji, 'yar duniya da ta sallagon maza, wacce ta shahara ta kuma ƙware a wurin iya wasan dambe. To ba duka kaɗai ba, duk mazan zamani mata haka suke. Ga dai Jidda an sake ta, amma tunda ta san yadda yake son mace ta kasance, ta kasa sanya kullum a riƙe take. Irin su Jidda ne matan da idan namiji ya sake su za su kashe shi da bariki. Shi kuma ya ci gaba da zagayawa, kina gida kwance kamar asara ana can ana hidimar duniya babu ki. Yanzu zamanin nan duk inda kika nufa mazan sun zama iri ɗaya. Kowanne baya son afi matar shi, kuma ba sa son ƙauyawa ko ƙazamiya. Wallahi duk kyanki, duk tsarin ki, duk iya haɗuwar ki, duk irin sigi ki da nagartar da yake da. Idan dai baki da gayu, baki da wayewa, baki iya girki ba, tsafta da ilimin zaman aure, ke hoto ce. Hoton ma enlargement, da zaran an je an liƙa ki a bango an gama da ki. To haka macen da bata san damar ta ba take wurin mazan zamani. Baki da wani amfani sai dai ki share gida ki ci abinci. Idan kuma kika yi sa'a da ɗan duniyar namiji, kina nan sake da baki kina tarshin wayanki. Yana can shi kuma yana miƙa kuɗin shi ana saka shi a ɗaki. Duk hidimar da miji yake miki za ta ragu tunda masu ci sun ƙaru. Ga kike mata gida ga matan bariki. Yake ƴar uwata, me aka fiki? Wani duhun kai kika tsaya? To rayuwa ta canza, zamani ya juya. Ke da mijin kina ji kina kallo makwaɗaitan matan bariki za su ɓamɓare miki miji ta ƙarfi da yaji. Don wallahi wasu mazan ba su iya ba, koya musu ake yi. Wasu kuma dama can jaraba a jikinsu take. Wasu abokai ne suke kai su baro su. Wasu kuma matan nasu ne da kansu suke yanka musu tikitin shiga bariki. Idan kika yi masa magana ya daina kwanciya da ke, in kin ji sa'a ya faɗa miki illolinki, idan kina da rabo sai ki gyara. Idan kuma kin samu namiji mai zafi ya buɗe miki ita tsaye ya ce ke ƙazamiya ce. Ba wanka, ba gayu, ba shafa turare. Haka zai doso kina karnin hayaki ko zufa ko zarnin fitsarin yara? Ke kuma sai ki ji haushi an faɗa miki gaskiya ki masa rashin kunya. Idan aka ci sa'a da irin su duk su zane ki a baki da kumbararren jiki. Ke kuma fukin yaji daga nan matsala ta samu hanyar shigowa. Mata mace kwalisa ce ita, fulawa ce ba ta rayuwa sai da gyara. Zamanin nan ya lalace, idan kuma kika kwanta to fa lalle kin ji asalansa. Ba wai ina nufin ki tashi ki nemi asiri ba, a'a ki tashi gyara domin zamanin nan ya zo da sabon salo. Tunda duka suka iba hanya sai dai yayi tsaki. Sultana fuga mace har mace komai ya ji, ga kyau ga siga, nagartacciyar mace ga ta tayi dai ko ta ina, baka isa ka kushe ta ba in ba hasada ba. Ga kugu an mata, karamar yarinya da ita amma Allah ya mata zubin bodi irin na manyan mata. Sai dai danyen kai ya hana ta fuskanci damuwar shi. Wace ce Jidda? Wace ce ita idan an mata tana nan? Gaskiya an mata kyakkyawa ce, mace ce ta tsara, fitacciyar mace mai kyakkyawar halitta. Bakinta mai kyau, tana da tsarin haƙora masu burgewa kuma tsaftatattu. Ta yi sosai gaskiya, sai dai matsalar ta yarinta. Zuciyar shi ce ta bashi haƙuri cewa shekarun Jidda da Sultana ba ɗaya ba, inda Jidda ta je Sultana ba ta je ba. Ƙawayen da Jidda ke da su ba irin na ammata ba ne. Ba wani yaran ƙauye ai ba su kai ammata ba ake musu aure, kuma limi suke riƙe miji babu mai ji. Sai shi ko kwanciya zai da ita sai dai an dabaru. Zuciyar shi dai haƙuri take bashi akan cewa idan Sultana ta goge wallahi shi kanshi sai ya zama sori, ya kwantar da hankalin shi da sannan za a zo wurin. Wai shi ya ɗauka tare da tura mata text, ta je makaranta, sai kuma adireshin gidan Rabi'a, ta je ta yi mata ta'aziyya. Sai izinin hawa mota da inda za ta ɗauki makullin saboda Ashir baya nan. Har da lambar momi ta kira ta ta yi mata gaisuwa, kuma daga makaranta da gidan Rabi'a kar ta je ko ina. Sai da safe na ga saƙon Duku, bayan na yi sallah asubahi zan koma bacci na gani da na ɗauki wayar. Ban ce masa na gani ba kuma ban kira shi ba, ni ma na basar da lamarin shi. Da ya tafi sai da ya wata 1 da sati 2 kuma har ya je dawo ban yi waya da shi ba. Ko ya kira ni ma bana ɗauka kuma ban je gaisuwar ba. Kuma kuɗin shi a inda ya wurga su a gado ban taɓa su ba, ban ma ko kalli inda suke ba. Yadda ya bar ɗakin haka ya dawo ya same shi. Ya canca ruwan rashin mutunci a daren nan, sai da ya sa na gyara ɗakin na goge ko ina. Ya ce kuma tunda ban da wayo kan in sake zuwa mishi ɗaki. Ni kuma abin da ya ɓata min rai da shi da ya ce wai mai Jidda tafi ni ne, ashe ma kallon ta yake yi.
Sai kuma abinci baya, wani zan je Nabila ta koya min yadda ake tafiya a gaban miji. In je in ga yadda suka wayar da Jidda suka buɗe mata ido. Wato ni ban iya komai ba, shine abin da ya kona min rai nake zuciya, tunda ya tafi har ya dawo kuma ban huce ba. Alhamdulillah, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe inda zan kamo kashi na 66. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.